Na zo ganin Osi.
Ya san da zuwanki?
Bai sani ba, amma ka faɗa masa Ummi ce ta zo.
To ɗan jira ni a nan. Kai ne sabon baƙon da aka kawo?
To ya akai?
Ka zo mu je, sarkin gida yana son ganin ka.
In na ƙi fa?
Sai in maka dukan tsiya kuma na ɗauke ka da ƙarfin tsiya.
In kuma na je fa?
Ka sama wa kanka lafiya, zuwa dai ya zama dole, ko ka je da ƙafarka ko kuma ka je da tsiya-tsiya.
Zan je ma ai.
Alabar sarki, ga wannan ɗan lawahar, kai baƙo, meye sunanka?
Sunana Janguɗa Baffa.
Ka nutsu ka buɗe kunnenka ka ji abin da zan faɗa maka da kyau. Idan kunne ya ji to gangar jiki ta tsira. Wane laifin kai aka kawo ka gidan nan?
Aradu oga sharri ta mun.
Kai! Ku kakkarya min shi.
Zan faɗa, zan faɗa, wata na yi wa shiki.
Ka ce kai ɗan iska ne kwarto.
Aradu oga sharri ta mun, aradun Allah ma kirshi kawai ta ƙulla mun. Wato abin da ya faru, ni kiyateka ne na gidan da Ummi Bankare da Fati Bonanza suke haya. Shekarar su 2 kenan rabonsu da biyan kuɗin haya. Shi ne mai gidan ya ce na je lallai lallai su biya kuɗin hayan nan ko kuma su tashi su bar masa gidansa. Shi ne fa na je na faɗa musu. Ashe abin ya musu zafi, shi ne suka ƙulla min wannan makircin. Wai na musu shike su biyu.
A, ka ce kai dillalin karuwai ne, in ba ka yi musu cikin ba, ya za a yi su ce ka musu?
Aradun Allah ban yi musu ba oga, sharri ne kawai suka ƙulla min.
Ka ga duk wanda ka gani a gidan nan da irin laifinsa, akwai ɓarawo, ‘yan ƙwace, ‘yan sane, akwai ‘yan fashi, ga ka kuma kwarto. Kai, ni ne sarki a wannan gidan, duk wanda ka gani a ƙarƙashin ikona yake. Kwanciyar hankalinka shine yin biyayya, ina da dokoki a wannan gidan, idan ka bi su to ka tsira, idan kuma ka bijire musu sai ka ƙwammace gwara ka mutu. Dokata ta farko, za ka kawo duk wani guzuri da ka zo da shi gidan nan. Doka ta biyu, daga rana mai kamar ta yau, kai ne za ka na ɗebo min ruwan wanka kuma kai ne za ka na min wanki. Sannan kuma da asuba kafin kowa ya tashi, kai ne za ka share ko'ina a gidan nan, kai ne za ka yi wankin banɗaki, sannan kuma raguwar ayyukan.
Sai kashe wani bawa aka kawo masa?
Ai wannan dokarsa ce, duk wani baƙon zuwa sai ya yi wannan aikin gidan.
Ni abin da ma yake bani mamaki yake ɓata min rai da tsinanniyar yarinyar nan. Ka duba ka ga yadda ta ƙulla min wannan makircin kuma har aka yadda a kotu. Wannan abin yana min ɗashi a raina.
To ai siyan alƙalin ta yi.
Kai don Allah.
Kwaran kwatsa, ai ba ƙaramar 'yar bariki ba ce. Sai da ta tsaya ta nutsu ta gama tattara duk wasu hujjojin da za ta ɗaure ka a kotu. Kai kuma kawai kai tsaye ka zo kotu babu wani shiri. A tunaninka haka kawai ake zuwa kotu? Da fari sai ka ɗauki loya, ka yi masa bayanin abin da ya faru, ya maka intabiyu, sannan ka ba shi dama ya tattara duk wasu hujjojin da zai amfani da su a kotu. Yanzu haka maganan nan da nake maka, Ummi Bankare ta biyo ka gidan nan.
Cikin gidan nan kuma?
Ɗazu na je wucewa ta wajen Adamin na ganta.
To uban me ya kawo ta?
To, shi ne dai ban sani ba, amma a zahirin gaskiya akwai yiwuwar maganar kes ɗinka ne ya kawo ta, ko kuma tana so ta samu osi yadda za a ƙuntata maka a gidan nan, ko kuma tana so ta tabbatar da zamanka a gidan nan. Ummi 'yar duniya, ke wato ba a ganin ki sai buƙata ta tashi ko kuma wani abu ya faru.
Ba wai haka ba ne, kai ne kawai ka daina nema na.
Kin san yanayin aikinmu, mu kanmu ba ma samun lokacin kanmu. A tsaitsaye fa muke abubuwanmu. Ya kika ce sunan gayan ne?
Sunansa Janguɗa Baffa.
Kuma yaushe aka kawo shi?
Yau ɗin nan aka kawo shi.
To ya kike so a masa?
So nake ka ƙuntata masa. Wane punishment ne kuke da shi wanda ya fi kowanne azaba?
Punishment ɗinmu da ya fi kowanne azaba shine mu kai fursuna ɗakin duhu.
Ina so ku kai min shi ɗakin duhu yau ɗin nan.
Ummi, ɗakin duhu masifa ne. Ba ƙaramin laifi fursuna yake ba mu kai shi ɗakin duhu. Ummi, ɗakin duhu ajali ne. Ɗakin duhu da kike ji, ɗaki ne wanda babu haske ko ƙwalli ɗaya. Idan mutum yana cikin ɗakin duhu, bai isa ya ɗaga hannunsa ba ya ga tafin hannunsa. Ummi, a ɗakin duhu ba a zama, ba a tashi, sannan kuma ba a jingina da jikin bango. Idan mutum ya yi kuskuren zama ko jingina ko miƙewa tsaye, to akwai wata kibiya mai tsinin gaske wacce za ta tsire mutum ya mutu har lahira. Sharrin ɗakin duhu na biyu, Ummi, duk wanda Allah ya taimake shi ya tseratar da shi har ya samu ya fito, to hasken gari da zai gani zai iya lalata masa idonsa. Ummi, duk wanda ya kuskura ya tsallake wannan tarkon na farko, to ko da a ce ya fito, Zai rasa wata gaɓa a jikinsa mai muhimmanci, ko ƙafa, ko hannu, saboda daɗewa da ya yi a sanƙare, ko kuma daga ƙarshe mutum ya rasa ransa.
Ina so ku kai min shi ɗakin duhu yau ɗin nan.
What?
Haka na ce.
Yaushe kike so a kai sa?
Yau ɗin nan kuma yanzu, amma ina so ku kawo min shi tukunna.
Wada! Sa? Ina Janguɗa yake? Suna waje sun fito sallah. Ka je ka kawo min shi yanzu. Ok sa.
Ina ce ka ga ƙarfin iko na ko? Ina so na baka dama ka rayu.
Haba ƙaramar 'yar kwalta, duk shekarun da na yi a baya a duniya kina ina na yi su?
A lokacin rayuwarka bata shigo hannuna ba, ina mai gargaɗarka da idan an sake zama a kotu, ka yadda da cewa kai ka aikata laifinka, sannan gidan da nake haya a cikinsa, ka kawo min takardunsa.
Ummi kenan, wa ya faɗa miki wannan ɗan ƙaramin tarkon naki zai saka ni har na yadda da wannan sharrin da kika ƙulla min? Aradu ba zan taɓa yadda ba.
Kar ka taɓa ɗauka cewa za ka ji daɗin zamanka a wannan gidan. Ina da ikon da zan iya sawa a mayar maka da wannan gidan ya zama tamkar rayuwarka a cikin kabari.
Ki duk wani abin da kika ga dama, amma ki sani akwai lokacina. Aradun Allah duk ranar da na fito ki kuka da kanki.
Wallahi tallahi sai ka yi dama sanin cacar baki da kai da ni.
Yallaɓai, aradun Allah sharrata mun. Aradun ma kirshi ne kawai ta ƙulla min irin na mata.
Rufe min bakinka, akan me za ta maka sharri, munafiki ɗan iska, kuma wallahi jikinka sai ya gaya maka. Ta ce na kai ka ɗakin duhu, kuma na mata alƙawarin haka. Alfarma ɗaya da zan maka shine zan ɗaga maka ƙafa zuwa gobe, saboda yau aka kawo ka gidan nan. Ka je ka yi duk wani shirin da za ka yi, don gobe da sassafe zan sa a kai ka ɗakin duhu.
To na ji, ai ni daman na fi son ɗakin duhun.
Baka san meye ɗakin duhu ba, ka je ka yi bincike ka gani, wuta ce ɗakin duhu. Ya kuka yi da shi?
Wai ɗakin duhu za a kai ni gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru kake rafka salati?
Ba abin da ya faru a yanzu, amma gobe wani abin zai faru.
Me zai faru?
Mutuwarka.
Kuma daga kai ni ɗakin duhu sai na mutu? Kabari ne ɗakin duhun?
Baka san ɗakin duhu ba ne. Ɗakin duhu da kake ji da gani, duk wanda aka kai shi to tamkar ya yi sallama da duniya ne. Ɗakin duhu kabari ne. Ɗakin duhu masifa ne. Kai duk yadda zan misalta maka ɗakin duhu ya wuce haka. To a wannan gidan duk wanda aka ce za a kai shi ɗakin duhu, tamkar an ce za a kashe shi ne. Domin kuwa zai yi wuya mutum ya rayu. Kuma ko da a ce mutum ya rayu, to lallai zai rasa wani abu mai mahimmanci a jikinsa, kamar ƙafa, hannu, idanuwa. Zan baka shawara guda biyu. Ko dai ka sa a kira maka 'yan gidanku ku yi sallama da su, ko kuma ka samu sarkin gida ya taimaka maka ka gudu daga gidan nan. Me ka musu?
Aradun Allah ban musu komai ba sarki. Wannan 'yar iskar yarinyar ce wacce ta yi sanadiyar zuwa na gidan nan. Ita ce ta je ta samu OC, wai ya sa ni ɗakin duhu.
Wai wace ce wannan yarinyar ne?
Wata 'yar shegiya ce tsinanniya 'yar tasha.
Ya sunanta?
Ummi Bankare take da suna kowa?
Au, wai dama Ummi Bankare ce?
Shegiya ba dangin tsinannu, ashe ka santa.
Ai ƙanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya. Ni na kama na saki na ban mata.
To, haka aka yi?
Ka zagi iyayena a gabana.
Da Allah, da Allah ku zaunar da ni. Sauran fasinjojin da muka yi hatsari da su ina aka kai su? Oga, in ce dai kun kama mai tirelan da ya kaɗe mu. Da Allah, da Allah ku ɗauke ni daga asibitin Aminu Kano nan, ku mai da ni asibitin Mariya.